Ina fata kana lafiya, kuma ina ce maka assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, menene cikakke sunanka?
Sunana Yusuf Ishaq daga jihar Katsina.
Daga Katsina. Malam Yusuf Ishaq.
Na'am.
Almajirin wa? Za ka yi wani magana?
Almajiri ne, ɗalibin ilimi.
Ɗalibin ilimi.
Ba malami ba ne, na'am.
Kai ba malami ba ne. To, Malam Yusuf Ishaq, kuna da wani ƙungiya inda wannan kungiyan kuka shiga cikin maganan zancen sulhu tsakanin 'yan ta'adda da kuma al'umma. Ta kungiyanku kuna ta wani fahimta na hagu-hagu. Fahimtar hagu-hagu kuka yi ma waɗanda suka ce wai ya kamata a yi sulhu domin waɗanda suke cikin wannan wurare a hannun 'yan ta'adda da 'yan bindiga a sako su. Shi kuka ce ku ba ku son sulhun nan. Ba ku saya wurin ba. Duk lokacin da ake zancen sulhu, shi ku zo ku zuba laka cikin maganan nan domin dai ku confuse mutane. Haka mutane ke fahimta shanunku. Me yasa kuke ja? Me yasa? Da wannan zamu wani guntun magana ne, mun samu lokaci mu zo mu ci gaba mu yi tattaunawa mai zurfi. Bismillah, cikin minti 1, 2 ba na amsa, mu ci gaba da sauran tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Fuad, kamar yadda ka ce ƙungiya, ni ba ni da ƙungiya akan wannan abu. Amma in ka ce ra'ayi ko ina goyon baya ko kuma mun tsaya akan wasu dalilai namu, to zan ce maka. Amma in ka ce ƙungiya, ni ban san ta ba, in ma akwai ta bana cikin ta. Na farko kenan. Na biyu kuma, maganar da ka yi akwai wani kuskure ɗaya a cikinta. Mu kafin ma Asadu Sunna ya fara wannan maganar, tunda yanzu maganar sulhun nan ta bakinsa aka ji ta, mu mun daɗe da magana akan cewa sulhun nan bai da fa'ida saboda dalilanmu kamar haka. Ba wai kan shi kawai ne muka fara wannan maganar ba. Dalili na farko shine, shin wannan sulhun an taɓa gwada shi ko ba a taɓa yi ba? Ni kaina na san sulhun da aka yi da 'yan bindigan nan ya fi guda bakwai a jihata kawai, tun tsohuwar gwamnati, tun 2017 har zuwa yau. Cikin sulhun nan bakwai da aka yi, an yi sulhu da 'yan bindiga waɗanda kwamandojinsu sun fi guda 10, sun yi amanna har sun kawo bindigu, amma a ƙarshe su ne suka je suka tada wannan sulhun. Da suka tada wannan sulhun kuma suka ci amana, kuma suka ci gaba da kai hari. Kaji na farko kenan. Fuad, ka je a Facebook, a YouTube yanzu nan ka rubuta sulhun 'yan bindiga a Katsina, ka sa 2019, wanda Aminu Bello Masari ya yi shi, tsohon gwamnan mu kenan. A lokacin cikin ya shiga ya ce, "Me kuke buƙata a yi maku ku bar kashe al'umma a zauna lafiya?" Suka faɗi dalilansu, duk dalilan tun lokacin aka fara cika masu. Suka ce babban matsalar su ita ce 'yan sa kai, in yau za a soke sa kai za su ba da bindigu. Masari nan take ya hau ya ce, "To kai dama ɗan sa kai, wa ya sa ka?" To ya kashe ta, ba ma wai ka je ka kai hari ba, in ma aka gane kai ɗan sa kai ka kira kan kai kai ikirarin wannan sunan, ya faɗi hukuncin da za a yi ma. Aka ƙwace 'yan wannan halbaru gaɗin da 'yan ta'addinan nan da 'yan abin gada 'yan sa kai ke riƙewa. Amma ba a yi sati 2 da wannan ba, da yake sun ga babu 'yan sa kan, suka je suka kai wani ƙazamin hari, suka kashe mutum 74. Report ɗin yana nan, BBC ta yi shi, a Katsina State ya faru. Irin wannan sulhun gwamna Abdulaziz Yari ya yi shi tun 2013, tun ana sata shanu, ana fashi da makami kafin kidnapping aka yi, amma suka sake komawa. 2017 Abdulaziz Yari ya sake yin wannan sulhun da Buharin Daji. Wannan sulhun aka haɗa gwamnoni uku, aka cika mai abin da yake so, amma wannan mutumin ya silale koma daji ya ci gaba da kashe mutane. A dai irin wannan sulhun ne aka sake yin shi tsakanin Bello Turji da gwamna da Ahmad Gumi. Kowa ya ji bayanan da aka yi live aka ɗauka, shi ma bidiyon yana nan. Ba suka ci amana suka sake komawa. A dai irin wannan sulhun Mutane sun ja suka ce tunda kamar gwamnati kun ce gwamnati in kun yi sulhun nan da su suna warwarewa, mu ku zo mu yi da ku. Mutanen Shinkafi suka zo suka yi sulhu da Bello Turji. Da suka zo suka yi wannan sulhun. Tamam. Okay. Yawwa, da suka zo suka yi wannan sulhun da Bello Turji. Bayan sun yi wannan sulhun da shi, ya sa masu sharuɗa, shi ya ɗauko sharuɗa ya sa masu. Duk wannan sharuɗan sai da suka bi su baki ɗaya. Amma rana ɗaya ya zo ya ce wannan sulhun ya warware shi saboda mi? An samu wasu sojoji sun zo sun kama mai wasu mutane. Ba mutanen Shinkafin suka yi mai laifi ba, su da ya sulhun da su. Sojoji ne suka tari mutanen shi suka kama, ya warware ya ci gaba da kisan mutane. Irin wannan sulhun da nake gaya maka, an yi shi a Neja, haka mutanen nan suka warware. Je ka ji bayanin da gwamnan Neja ya yi akan wannan sulhun. An yi shi a Kaduna, je ka ji irin abin da suka yi a Kadunan bayan an yi sulhu da su. To da muka tattara wannan hujjojin, Fahad, sai muka ce yanzu idan aka ce za a yi sulhu, tambayan mu ta farko, miye bambancin sa da wancan da aka yi da wannan? Na farko dai, in ka ce yau kai za ka yi sulhu a matsayinka na malami, ka san cewa Malam Dr. Ahmad Gumi ya fi Malam Musa Asadu Sunna ilimi akan wannan harkar. Na biyu kuma sanayyar tsaro, Ahmad Gumi tsohon retired soja ne, yana da babban rank ya ritaya. To kaga ba za ka haɗa shi da wanda bai taɓa aikin tsaro ba, ya fi ka sani. Amma abin nan bai yiwu ba. To sai muka ce yanzu saboda wannan dalilin, wani irin sulhu ne za ka gaya mamu za ka yi da wannan mutanen wanda a kwane wanda a da tun shekarun baya da aka yi sama da al'ummomi daban-daban, wanda zai kawo alfanu wanda wannan bai ba da ba? Tambayar da muka yi ta farko kenan muka rasa ansarta. Sai tambaya ta biyu da muka yi, muka ce wai da mawa ake sulhu? Wannan sulhun da ake kira a yi har a Ƙur'ani kuskure ne, saboda mutanen nan da aka ce wa sulhu khair, ai ba su ake nufi ba. In da'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma. Wannan ɗa'ifa ake magana, guda biyu suka samu saɓani da juna. Bari in ma misali, Malam Fahad, kamar faɗan Ukraine da Rasha. A yau waɗannan mutanen ɗa'ifa ne ke faɗa, to a daidaita tsakaninsu. A yau Sudan ana faɗa da 'yan tawaye ne, da mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa ne suke rikici, sai a daidaita. Amma mu 'yan bindigar da muke da su, su Bello Turji fa, ka sani fa Malam Fahad, ba laifi aka yi masu ba. Kawai sun tashi suka samu lokaci da sakacin hukuma ba ta kan tsaro take ba, suka ga bari su ci gaba da kashe mutane. Waɗanda suke kashewa ɗin nan ba bindiga gare su ba, ba halba ruga gare su ba, mutane suke taddawa tsakiyar dare ko da rana su kakkashe su, ibi wasu su tai daji da su, ce sai an ba su kuɗi. To su kuma wannan akwai hukuncin su suma da Allah ya faɗa a Ƙur'ani, tunda ba waɗannan ba baga ba ne ba waɗanda tawaye suka yi, a'a, azzaluman mutane ne, muharibun ne, yaƙi suke da mutane. To in ka ce yau sulhu za ka yi da su, sai mu tambaye ka da wa za ka yi sulhu? In ka ce da gwamnati za ka yi sulhu, sai mu ce ai ba gwamnati suke ma laifi ba, al'umma suke kashewa. Al'umman nan kuma su ba faɗa suke da su ba, su suka tashi suna kashe su. Kamar ka samu ɗan fashi ne ya ƙwaci wayan mutum ya cika mai wuƙa, ka ce zo in maka sulhu. Kai sulhu ka ce mi a wannan wurin? Ita ce tambayar da muka kasa samun ansar ta. Kai man sulhu ka ce mi, ni mi ne mashi da yake kashe ni? Ni ba wani abu ne mai ba, zuwa ya kawai ya tadda ni gidana ya kashe ni. Abin da muke faruwa kenan. A jiyan nan, Malam Fahad, akwai cikin garurukanmu na Katsina an shiga Malumfashi ana sallah asuba aka yi ma mutum sama da 27 kisan gilla. To waɗanda ka kashe su, in ka ce sulhu za ka yi da su, me kai masu? Sannan sulhun da ake yi a lokacin yanzu, cikin wannan sulhun da aka ce ana yi, ka je ina baka assignment, ka bi shafin Altina Giyawa, ka taɓa kawo shi program a wannan gidan abin gan rediyon taka. Mutum biyu, mata biyu na garin su, 'yan mata, wani yaron Bello Turji ya je ya sace a jiya jiyan nan shi ma. To wane sulhu ake yi wannan? In kuma ka ce so ake a sulhu da su, to sai mu ce kafin sulhu kakka manta taubatan nasuha ce ke kansu ko a yaƙe su. Wannan taubatan nasuhan, yau abin da muke so rana ɗaya mu ji Bello Turji ya ce duk ya sako mutanen da ke hannunsa. Abu na biyu, ya ce duk Makamansa ya ba gwamnati, don haka yana neman a yafe mai. Sai a roƙi al'ummar da suka yi sai su yafe, gwamnati kuma sai ta ce za ta ɗauki nauyin asarar da suka musu kowane, shi kuma a cigaba da yi mai training. Amma ko a maganar sulhun nan, ka je ka duba yadda maganganu ke cin karo da wasu. Kai Bello Turji, ka yi rikodin ka ce federal government ke nema ta sulhu da kai. Wancan ya ce shi ya jagoranci wannan sulhu. Can kuma baya shugaban sojoji ya fito ya ce ƙarya ne, har yanzu Bello, wai wannan Bello Turji yana wanted, su ba su san da wata maganar sulhu ba. Mai magana da yawun gwamnan Zamfara akan harkar tsaro ya fito ya magana ya ce wannan abin da aka yi ba da yawunsu ba su sani ba. To ina ke son al'umma ta sa kanta? Wane irin sulhu ne wannan?
To, Malam
Shine tambayoyin da muka yi, muka ce muna neman ansa su.
Kaga na kwata da hankali na, na saurari maganganun da kake yi. Wasu wuraren kana ajiye magana wato wanda yake ya kamata a samo amsoshin. Wasu wuraren kuma karara kana taka kaya, wannan kuma al'umma sun yi alkalanci. Shi sa ina baka shawara, ka gyara sayuwanka domin za mu yi wasan wuta yanzu haka on Qibla FM.
Za mu ko daga tadda ni tsaye nake, Malam Fati.
A tsaye kake?
Bismillah.
A gyara, a shi sa nace ka gyara sayuwa. Ai bi ma'ana na kila kana saye. Shi sa nace ka gyara sayuwa.
Kwarai kuwa.
Duk haka ko ni sayuwan kana yin da Fuad Umar ya buɗe wutan, malam, shi kan kaman ga ka kasa, ban so haka cika da kai. Yasa in dai ka gyara sayuwanka, bismillah. To, Malam Yusuf.
Ba dai da Yusuf ba.
Ka yi wani magana a dazu. Ka ce da suwa za a yi sulhun nan. Ka ce ya kamata a yi sulhu da waɗanda ake zalunta. Ko ba haka na fahimce ka ba?
A'a, ba haka na ce ba.
Me ka fada?
Tambaya ce wadda muka yi ma masu neman sulhun nan. Muka ce to sulhu da suwa za a yi? Saboda idan aka ce za a yi sulhu, Malam Fati, za a samu mutum biyu suna husuma da juna. Kamar yanzu ni da kai muna faɗa, sai wani ya ce ya kamata ya mamu sulhu tunda rashin fahimta ta shiga. To yanzu in ka ce za ka yi sulhu da 'yan bindiga, da suwa za ka yi sulhu?
Ka ce tsakanin su da al'umma. Akwai inda kai
Na ce in ka ce a'a, cewa ne in ka ce tsakanin su da al'umma za ka yi, sai mu tambaye ka, tsakaninsu da al'umma zalunta al'umma suke yi, saboda su al'umma ba yaƙin su suke ba, su ke zuwa su tada su har gida su kashe su.
Very good.
Su ƙwace masu kuɗi.
Very good. Zalunta al'umma suke. To kai hakan ga da kake magana, Malam Yusuf on Qibla FM, su yan bindigan directly sun zalunce ka, sun kama ka ko sun kama maka yaya ko wani mama ko baba ko wani kani ko kanuwa, sun kama cikin su ɗaya?
Ai mu da muka fito ta wannan wurin.
Tambaya ne.
In zan ce lissafa ma yan uwa, in ka ce min misali yanzu mama da baba, zan ce maka a'a.
A'a.
To amma in ka ce ƴan uwa kuma.
Samu haƙuri. Ba su kama maka baba ba, ba babanka ciki wanda aka kama haka daji, ba ammanka ciki wanda aka kama haka daji, ba kanwarka ciki, ba wani kaninka ciki. Ko ba haka ba?
A'a, Kaka ce ba kanuwa, akwai kannai, akwai yayyai.
A'a.
Tun da ni da aka kama maka ne aka tai da su
Baba, dan kanwa da yake baban ku ɗaya ko man ku ɗaya?
Sonra. Sonra, na'am.
Baban ku ɗaya, baban ku ɗaya, umman ku ɗaya nake nufi. Akwai wannan dangi da aka kama nu?
Babu.
Babu. Very good.
Babu.
To, kaga wasu mutane a wannan lokaci da muke magana on Qibla FM suna da 'ya'yansu da aka kama da suke hannun yan bindiga da yan wato ta'addan. Wasu kuma suna da ummanninsu da aka kama, wasu suna da babanninsu da aka kama da suke daji, wasu ma yayansu ma jinjirai ne, an kama su an shiga da su cikin wannan wurin yan ta'adda da yan bindiga. To wannan mutanen nan, binciken Qibla FM ya nuna in ka tambaye su shin a yi sulhu, over 99% sun ce maka eh, a yi sulhu. Bi ma'ana 1% suke cewa kada a yi sulhu. Me yasa kake gan ina kawo kai haƙuri. Me yasa kake ga waɗanda aka kama musu jini na kusa, 99% su suke ce suna goyon baya a yi sulhu, 1% kuma suke cewa kada a yi. Me yasa waɗannan mutanen da aka kama musu 'ya'ya da kuma dangi na kusa suke cewa a yi? Menene kai ka duba me ke motivate, me yasa suke cewa a yi sulhu, suna goyon baya?
Yawwa. To wannan tambayar da ka yi, abu na farko da zan ce ma, yanzu haka ina da mutum a tsare wurin mutanen nan. Ban sani ba, kila muna cikin wayan nan ya fito ko an sako shi. Na farko kenan. To kaga batun yan uwa da kake yi, ko wanda ba dole sai wanda kake uwa ɗaya uba ɗaya ba, ko wanda kaza kaza, maybe ma ni kila ma ni ɗaya ne wurin mahaifina, kaga ba za ka ce mani wai dole sai wasu yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya ba. An sa tambayar kan mu ta direct. Waɗancan mutanen da ka ce ka yi bincike ko binciken gidan rediyon ku ya gano haka, mutane ne da za ka iya cewa mutum ne ya faɗa ruwa, Bahaushe ya ce ko takobi ka sa mai zai kama zai. Kamar yanda kullum ana cewa kada a ƙara ba mutanen nan kuɗin kidna, kuɗin fansa, in ana ba su suna so makamai su ƙara sace mutane. Amma yau in aka ce mutum na hannun mutum, wasu ba su iya haƙura, suna ganin a dai ba da ɗin a sako, amma kuma badawar illa ne domin makamai ake sau a zo a sace wasu.
Komo kan tambayar da na yi maka.
Ita kanta tambayar nake, ai ban tai ko ina ba.
A ka fita ka bar hanya.
Su waɗancan da suke wannan, ban ba hanya ba, ina baka misalin da na ce maka idan mutum ya faɗa ruwa ka saka mai takobi, gani yake zai kama ya fito. To idan an kama ma mutum ɗan uwa a yau, ya ce shi yana ganin ko ta hanyar ina ne a yi sulhun nan domin a sako mai ɗan uwansa. To kaga wannan kana da uzurin da zaka bashi, saboda shi ɗan uwansa ke riƙe kuma yana jin pain ɗin abin, yana jin ciwon abin. To amma sai mu komo kuma bayan ga 'yan uwansu, tunda kai magana 'yan uwa, sai mu dawo akan magana mai masana ke cewa.
A'a, samu Kafin mu ci gaba, Ka ba da hamsa na, ina so ka samu haƙuri, Malam Yusuf.
An sako mai Tsaya mana.
Ka samu haƙuri.
Eh, to ai ban dira ba.
A'a, a samu haƙuri.
Sakan 30 da wannan.
Samu haƙuri. To, bismillah.
Ai in ban ida ba kuma ka ga na Malam Fuad ta wuce. Malam Fuad, ina amfanin sun sako mahaifiyar wancan, an ba da kuɗi ko an yi sulhu, kuma sun koma wancan ɓangaren sun ɗauko kuma wasu mahaifan mutanen? Shine kawai ƙarin bayani na.
Na gode maka, Malam Yusuf. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine qiblafm.com. Malam Yusuf, kace domin mutanen nan suna cikin zafi, suna cikin wuya, suna jin zafin abin da ake ma 'yan wansu, shi yasa suke cewa sun yarda da sulhu. To nan ka kuma yadda kuma kaman mutane da daman da suke ce kara sulhu ba su da dangi na jini a tsakanin mutanen da aka riƙe.
A ba haka ba ne.
A majority babu, majority babu, wannan shine gaskiya.
A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ai kai program kake, mu kuma muna tsakiya inda abin ya faru.
A samu haƙuri, samu haƙuri, Malam Yusuf. Ni na baka figures na earlier. Shi nake ce maka kuma haka kuma bincike ya nuna, ko waya muka buɗe Qibla FM aka ce a kira a zuwa yi magana. In muka doki mutane 1000, za ka gan kaman kila cikin dubun nan mutane kaman biyar ko 10 za su ce suna da jini, dangi, kani, baba, umma da cikin wanda haka kaman nan. Bi ma'ana over 90% nan ba su da wani direct relative cikin waɗannan mutane da aka riƙa dajin nan. To nan ina kawo ka, ina kawo ka A wannan fact ne.
Malam Fuad, ba haka ba ne ba.
Shi yasa yanzu ashe in baka da jini, in baka da dangi, 'ya'ya cikin waɗanda aka riƙe nan, wanda yake an zan sace maka su daga gida ka kai su cikin dajin nan, maganan ka ya sha bamban da waɗanda suke jin zafi in sun gan video an fito musu ga ɗan shi ana marin shi, ga bindiga kan matan shi, ga sunan suna cikin wuya. Maganan su kana expect ya zama daidai, Malam Yusuf?
Amma Malam Fuad, kakka manta kai kanka ka ce can akwai wanda suna riƙe ɗin kuma mutanen suna cewa ba su ga amfanin sulhun ba. Kuma ni ma na san akwai su tunda muna tare da su.
A ba mu ja da wannan ba ja.
kaga nan Ma ɗin- Yawwa, to nan ma
Abinda muka disagree ne, abinda muke disagree ne shine na ga maka kaman vast majority waɗanda suke maganan ba su da 'ya'yansu annu yan bindiga, yan wato ta'addan, ba su da matansu wurin nan. Ni da kai da muke maganan ga, matanmu ba su na cikin wannan annu cikin dajin nan cikin annu yan ta'adda.
Ka gane, ba babanninmu direct, ba manninmu ciki, sai dai mu ce 'yan uwanmu ne musulmai, ko ba haka ba ne?
A akwai yan uwa na jini. Ka san akwai bambancin kuna rayuwa unity.
A'a, kai na tuna maka wannan tambaya, category da na baka duka ka ce baka da ɗaya ciki. Kar mu canja recording nan, amma yanzu na gaya maka.
To amma yan uwa fa misali.
A'a, in dai yan uwa ne, ai ni kuma dukkan su yan uwana ne. Haka ne abin.
Ba shi ba, yan uwa na jini yanzu dan uncle ɗinka ba dan uwanka ba ne?
A'a, samu haƙuri, ai dan an kama in zaka ji zafi, kai abin da ka haifa da abin da shi haifa, zafin ma daban ne, kowa san wannan. Kowa sani.
Ok, to shikenan, mu je tambayar da meye kake son ka fitar, mu je abin ga.
Abin da nake so in fitar shine, in muna maganan nan, mu consider wato wa'annan mutanen da yake su suna nan a matsayin victims. Ka gane ko? Victims. Domin wannan yanda in mutum kana nisa baka da direct victim da ke cikin hannun yan bindiga da yan ta'addan, kagan akwai selfishness cikin yanda mutum zaka yi magana.
Malam Fat, kayan ka ta da sauri, ka san ba fefa hannu na, tashi na kama ka kai man. Ina son in ka ɗan yi magana kaɗan kai in manta in dinga ba da ansar ta.
Ya so ma jin wuta kenan fa.
A kamar wannan maganar da kai.
Ya so ma jin wuta kenan kan Qibla FM fa.
Malam Fat, ba wata jin wuta, saboda ba tambayar da ban an sama. Yanzu kamar wannan maganar da kai, victims ɗin da ka faɗa na wannan abin da ya shafa. Ai mu maganar da muke yi yanzu, in an sako waɗannan, tun da na kakkamanta da cikin introduction ɗin da na yi maka, an taɓa yin wannan sulhun suka warware shi. Har mutane sun taɓa ba da suka koma suka ɗauki wasu, ko kuma yanzu mutum ya ce ya sulhu da mutanen Kaduna.
Su wa suka yi sulhun nan? Su wa suka yi wannan sulhu haka warware?
Malamai sun yi.
Ba ne misali, wani malami?
Gwamnati ta yi. Dr. Ahmad Gumi.
Ka yarda malami ne ya ina da ilimi addini?
Kwarai kuwa.
To ba Ba kai guda guda kace addini bai yarda da wato sulhu da yan ta'adda ba, shi kuma kace ya sa addini, me yasa ya je yayi?
Babba ma kuwa. To ai wannan ne nike gaya maka, kaga yanzu ka sauka layi ko?
Ya salam. Ya salam.
Ba matsala, zan ci gaba da baka wuta, Malam Fahad.
Ka taka kaya. Jama'a masu sauraron Qibla FM, shi wannan danwa ya ce wai ya yarda Dr. Ahmed Gumi ya san addini, ya san abin da ya kamata ya da addini, cikin addini, wai ya yarda ya sani. To she shi ya ce Dr. Ahmed Gumi ya taba sulhu da yan ta'adda, yan bindiga, amma sun warware. Amma she yanzu kuma yake cewa kaman sulhun da su Asadu Sunna suke son su yi nan, musulunci bai yarda da shi ba. Amma ya ce Dr. Ahmed Gumi ya san musulunci. Nan bi ma'ana in Dr. Ahmed Gumi ya yi daidai ne, in Sheikh Asadus Sunnah yi ba daidai ba ne?
Ba haka ba ne ba.
Warware.
Bane. Magana ta tana kan hanya.
Kare kanka, kai ka kare kanka, ka taka kaya.
Ai kare kaina din yanzu zan yi. Ai ko magana da nema ina baka cewa mi ma yasa ake yin sulhun da na Asadus Sunnah da shi na wannan din, dukan su kuskure ne. Shi yasa ma na Dr. Ahmad Gumi bai ɗauka ba, shi yasa ma wancan bai yi ba. Amma zaka ji, bari in sauka. Shi yasa ma na shi kanshi Ahmad Gumi din da ya wancan sulhun bai daure ba, saboda ba a bi hanyar da ya dace ba. Amma kai yanzu sai ka ce mai in baka misali, kaga ko da ban da ra'ayi, Malam Fahad, ko da misali ina ganin kuskure ne, tunda ka ce in baka misali, zan ce maka eh yayi, amma kuma ga ma dalilin da yasa bai daure ba, saboda ba a bi hanyar da ta dace ba.
Shi Dr. Ahmed Gumi ya yi kuskure ne, bai san abin da addini ya ce a yi game da sulhu ba, shi je yi. Fahimtan ka kenan?
Ba haka ba ne.
A'a, kai ka ce ya yi kuskure, bai kamata abin da kana
Ina gaya ma cewa shi zaka ji, shi Dr. Ahmad Gumi sulhun da ya yi da su, na ce maka wannan sulhun da na shi da na Asadu sunan kuskure ne. To kaga yanzu tunda ba da Dr. Ahmad Gumi muke magana ba, zaka ji.
A'a, ai ka kawo batun Dr. Ahmed Gumi ciki, ka ce shi kuma kuskure ne da ya je na ƙoƙari ya sulhun da yan ta'adda, kai Malam Yusuf ka fada. To wannan lokacin da Dr. Ahmed Gumi ya je ya yi wannan kuskure na Malam Yusuf, Malam Yusuf.
Yawa, minti ɗaya, minti ɗaya, Malam Fahad, ban sauka ba.
Bismillah.
Kaga shi yanzu Ahmad Gumi da ya wannan sulhun, kaga ba zan tada kan fahimta ta akan kuskure ba. Amma shi yanzu in ce Ahmad Gumi dan yana malami, in ce mai abin da ya bai yi daidai ba, to kaga kamar yadda na gaya maka, sai ka ji ra'ayinsa ta me yasa ya sulhun nan. Me bi shi yana da wani dalili wanda ba akan wai sulhu yayi da su. Shi ne na gaya ma yana da wani dalili nashi Ni kuma ga nawa. Kaga sai da na haɗu da Ahmad Gumi zan ce mai, malam, kuskuren da kai wannan sulhun dama ba sulhu ya kamace su ba.
A'a, ka ce mishi ya taka dokar musulunci, ba wai da ka ce ya taka dokar musulunci, musulunci ya hana ya je ya yi.
Kaga lokacin sai ka ji dalilansa. Kwarai kuwa, don wannan musulhu ba sulhu ake da su ba. Addini ya faɗa mayaka ne, azzalumai ne.
Yasa kai ka fi ka fi Dr.
Ya kasa ake kwaye gidansu ko a kore su daga
Ahmed kai yanzu ga kai da Dr. Ahmed, wa ya fi sani addini musulunci? Wa ya fi sani a kai karanta musulunci ya fahimci abin?
Malam Fahad, ko mutum ya fi ka sanin addini, akwai lokacin da ɗalibi ke ma malami gyara, ba
Sai ta okay, yanzu kai Malam Yusuf, we ya kamata yi ma Dr. Ahmed gyara wurin na ya yi kuskure, bai sa abin ba. To Malam Yusuf, kaga shi Dr. Ahmed da ya yi wannan kuskuren nan, ka kira shi ka ce mishi ya kuskure, ko dai ka yi mishi wani bayani a public inda za mu je mu yi bincike mu gan kaman gashi nan ka fito lokacin ka buga mishi kaman kuskure ne, kaza kaza, musulunci bai yarda da shi ba, kamar yadda dai kuke yi kan asar sunna.
Ai, wannan In ma bidiyo kake so, in muka gama nan zan tura ma bidiyon ka ji matsayata akan sulhu.
A tura yanzu nan, tura yanzu nan buga, tura.
Amma ni ban ka Ban kama sunan Ahmad Gumi ba.
A tura muna yanzu nan mun buga.
Saboda ba dole in zaka kuskure zaka ji, ba dole in zaka kuskurantar da mutum sai ka kama sunan shi ba. Ni ban kama sunan shi ba, amma tunda na ce sulhu
Ina so mu tabbatar kaman ba self-serving, self-interest ciki, ba selectiveness ciki. Shi yasa ne nake cewa kamar reaction nan kun yi the same reaction prior, ko dai ba ku yi ba, ko dai kan shi Asadus Sunnah ne kuka gan kamar ya dace ku yi magana, amma kan shi Dr. Ahmad Gumin shi kuka kamar wannan dai kamar ya sa abin da yake shi sa bari. Me ina so mu gane abin nan ne domin mu yi maka adalci, mu yi ma masu sauraro kuma adalci.
Ni ina gaya ma matsayata, ni ina gaya ma matsayata akan sulhu ne. Kaga kamar yadda ne ma magana tunda na fara magana nan, dalilai nake baka, sai lokaci ya bada. Na gaya ma tun farko, sulhun da aka ce za a yi, da ake yi, ko ba Asadus Sunnah ke yin shi ba, ni a wuri na wannan sulhun ga matsayina a kansa.
A'a, ba zan karɓi wannan ba, domin alama ya nuna kuma kaman kana da wato ka reserve wasu ababa lokacin da Dr. Ahmed Gumi yake zancen sulhun nan, amma kan Sheikh Asadus Sunnah shi ka samu muryanka ya dawo ka yi magana kama kaza kaza. To wurin nan nake gaya maka kaman al'umma sun samu matsala, kaman kila da yake Asadus Sunnah ke gaban abin, shi yasa wasu suke yi. Nan nake son ka wanke kanka kara maka wannan fahimta. Shi yasa nake son ka gwada me wani mataki ka doka lokacin da Dr. Ahmed Gumi shi kuma shi da yanta dan da yan bindiga suke zancen sulhu, wani mataki kuka ɗauka shi a auna. Amma in dai lokacin nan kun shaida yana yi, kuka yi shuru, ba ku fada kala ba, she shi wannan ya tashi yana yin nashi, she kuka ce, "Hey, kaza kaza kaza, hello." Nan kagan kun taka kaya, ko da kai ka taka kayoyi kamar shida, amma kun taka kayoyi ya fi haka. Malam Yusuf, wanke kanka.
Ka gama, zan yi bayani. In ina bayani kakka muting ɗina, ka bani in kai ƙarshe tunda na baka.
Aka kafin mu yi magana, ka san na baka wani ɓangare minti 10 na yi shuru, ko ka manta da kanka?
Magana da nake- A'a, wannan introduction ne na farko, ai dole ka ba mutum tunda na zo.
Abba,
Yanzu ina son in ba magana.
Ina ke baka introduction 10 11 minutes dan wa ka ce mu yi maka adalci, kaka imply kaman muna kakashe ka da Allah yi magana muna ji.
A'a, Abin da yasa nake son in yi magana yanzu, saboda zan baka dalilai. Kaga wannan abin gan kai ka sako shi cikin misalin da zan baka, to shi ma muna da dalilin sa.
Kana da
Shi in aka ce abu kuskure ne, ba a ɗaukar part ka ce wai dan wane ya ko dan wane ya. Wannan ko addini kuskure ne. Na maimaita ma wannan tun farkon maganar mu. Sulhun nan ko ba Asadi zai yi shi ba, akwai abu, akwai kuskure a cikinsa. Ka ce ma Ahmad Gumi ya yi, na ce hanyar da ya sulhun nan ita ma ai bata da bambanci da ta Asadu, kuskure ne, saboda su mutanen nan ba sulhu za a yi da su ba. Dan ga mutanen da kaga baka yi man tambaya ba akan ga mutanen da na kawo ma ana sulhu da su, ga waɗanda ba a sulhu da su. Su wannan zalunci ake son su bari. To dukkan su hanya ɗaya ce. Sai magana ta biyu da kake yi, idan ka tashi yin magana ka ce sulhu bai dace ba, kamar yadda ni ma nan da na zo magana ne ma tun wancan lokacin har zuwa yau, duk da wancan lokacin ban midiya irin wannan, yanzu ta fi yawa, amma ni kowa ya san ni na ce ban yadda da wannan sulhun ba.
Saboda yanda muka ga take-takensu, da yanda in an yi da su suke komawa, da yanda ba hanyar addini aka bi ba wurin yin wannan sulhun.
Danwa.
To don haka ba mu da ɗauka, ba mu da wani part da muke ɗauka.
Ka kwantar da Ka kwantar da hankalinka.
Na'am.
Ka sha ruwan sanyi, ku ba shi ruwan sha. Ku ba shi ruwa. Malam Yusuf, mutumin nan ina son batun shi, ku bari sha ruwa. Malam Yusuf, Sheikh Asadi, Sheikh Ahmed Gumi, kai da shi tsakaninka da Allah Azza wa Jal, kun taba magana kan waya ko ba ku taba magana ba?
Ba mu taba ba.
Ka san yadda za ka samu namban shin ka tashi ko baka sani ba?
A'a, ban sani ba. Domin ban tare da ɗalibansa, kuma kaga ba jiha ɗaya muke ba.
Ka wani jihar kake?
Ni Ahmad Gumi yana Kaduna, ni ina Katsina.
Kana Katsina.
Kuma ba karatun shi ba, ba majalisinsa nake zuwa ba.
To, ina kawo ka zama Sama kuri. To yanzu Sheikh Asadus Sunnah, kada shi kun taba magana kan waya ko ba ku taba magana ba?
Maganganu maka, ina da namba ta, ina da tashi.
Amma ba jihar da kuke ba.
Ba ɗaya ba.
Ya ka samu namban shi?
Asa face to face ma mun haɗu, shi ya ban namba shi da kanshi. Saboda akwai wata haɗuwa da ta haɗa mu.
To kaya ka samu namban Sheikh Asadus Sunnah, bi ma na Sheikh Ahmad Gumi kuma kaya ka samu?
Shi Ahmad Gumi ban da wannan alaƙa da shi, shi kuma Asadu sama da shekara 7 tun kafin magana sulhun nan muna gaisawa da shi. Muna magana har ta
Abin da yasa nike so ina so Muna so mu auna.
To ka gani? To Me kake son ka fito da shi a nan wurerin, Malam Fuad? Shi ne tambaya ta, tunda duk na ga ma matsayin su. Ahmad Gumi ban zuwa karatun sa, ban san ɗalibin sa ba ko shi kuma Asadu mun
Yanzu ba abin da ke cikin ne ka ce ba jihar da
Bari ma in ƙara ma wani abu.
Ka gan kai
Malamin da ya karantar da Asadu, ni ma ya karantar da ni. To na baka, Malam Fuad, na baka.
Yanzu abin da ke ciki ne, Malam Yusuf, zai yi gaskiya ne baka yi ra'ayi da sulhu ba, zai yi fawo tsakaninka da Allah, niyanka kenan. Amma akwai wasu ɓangaren kuma cikin amsoshinka kuma da ke imply kaman an taba ire wannan effort da attempt, wannan lokacin na ba ku zo kun ce musulunci ya haramta a yi ba, amma she na Sheikh Asadus Sunnah kuka zo da wannan argument nan, yana bar kuna look kaman kuna da fuska bibiyu, kuma kuna pick and choose wanda ke gaban abu sannan ku yi magana kai. Kaga akwai wani malami, bari mu aje wannan domin akwai maganan da za mu zo mu yi. Wannan approaching nan shi ke kawo matsala, amma akwai wasu na nan ba su da irin wannan. Na zo, akwai wani na nan kai saye zai gaya maka kuma kaman gashi nan evidence, lokacin da Ahmed Gumi ya yi, ga abin da ya fada, gashi nan, sha buga shi da ga video ga komai gaban shi sha gani. She a zo da shi kuma kan Asadus Sunnah, kuma ga abin da ya fada, gashi yana consistent. To ire wannan mutanen nan ina gan kaman suna da sincerity cikin yanda suke approach abin da, amma irin wani picking and choosing wake gaba abin da, Malam Yusuf, tsakani na da Allah ban shakka kaman akwai wasu mutane da dama inda ba Sheikh Asadus Sunnah ke gaban abin ba, da ba su da matsala. Wasu kuma na nan inda su aka sa gaban abin nan, da ba su da matsala. Amma akwai wasu kuma na nan bai dame su ba wake gaban abin, abin da addini ya ce ya dace ko bai dace ba shi ya dame su. Bangarori guda uku ne wannan, kowa duniya ya sani. Bismillah, Malam Yusuf.
To Malam Fahad, kamar yadda ka faɗa, shi addinin Musulunci ya sama adalci a kowane ɓangare.
Gaskiya ne.
Ni in akwai wannan mutanen ba na cikin, har ga Allah.
Ka fita kenan?
Kuma a'a, dama na ce ma na shiga a ce wai in na Ahmad Gumi na yi ba daidai ba koko. Malam Fahad, ba za ka samu magana ga baki ba, na gane wayanka.
Ya salam.
Sulhun nan na riga na faɗa maka yanda muka ce, yanda muka tashi tsaye muka ce wannan sulhun babu alkhairi, duba da addininmu da kuma yin shi da aka yi ba bai ba da fa'ida ba. Ko Ahmad Gumi yau ya dawo ya wannan magana ya ce zai maimaita, duk da mun barranta da shi. Ni ba ban san inda zan gano ma rubuce-rubuce ba, har rubutu ne mai kan wannan a wata jarida da ya taɓa Magana.
Lokacin baka da waya ne?
A'a, lokacin wannan waya ce ma to, amma matsalar da ake samu ba wai shafinsa ba ne. Wata jarida ce yayi wata magana.
A lokaci
Na ce gaskiya ban yadda ba. A'a, minti ɗaya, ban gama ba.
Lokacin ba Facebook?
Ban gama ba, Malam Fuad. Ina son ina Ai a Facebook din ne.
Ba Facebook? Ba Twitter? Ba TikTok?
Ba ya haƙuri, ya haƙuri, samu haƙuri, Malam Fuad.
Na yi haƙuri, Na yi haƙuri, na yi haƙuri, Malam Yusuf.
Yawwa. Wannan ina baka labari ne kan mu saki layi. Na ce maka akwai wata magana da ya taɓa yi a cikin Punch ne, gidan jaridar koko Daily Trust ne, cikin biyun nan na manta. Wata magana na shiga ne comment, na ce ban bana tare da shi. To kaga ko da Ahmad Gumi ya dawo yau akan wannan sulhun, ya ce zai yi sulhu da 'yan ta'addan nan, kamar yadda muka ce mu Malam Asadu ba mu yadda ba, wallahi shi ma sai mun ce mai ba mu yadda ba.
A kuma kana ya tun
Ka gane in kana da mutane, oh my God, in ka ɗau in akwai wasu da ke maka haka, to ban san su ba, ba na cikin su. Dan ni dai ka ji na kuma yau da ni nake ma magana, sai sa na gaya ma ka ce ƙungiya, na ce ni ban da ƙungiya.
A kuna da ƙungiya ta kasa, amma kai ka fita cikin yanzu, kowa rubuta Malam Yusuf ya fita cikin yanzu wai
Kamar ya na fita? Ya sunan ƙungiyar dama?
A'a.
Za ka iya kawo rubutunta da memba?
Kana ji, ai kai ka fita cikin wannan fahimta yanzu.
A'a. A'a, a zama mutane, a zama mutane yanzu inda Yusuf ya shiga wata ƙungiya.
Malam Yusuf.
Yanzu buga masu ita ko ka aza masu fefar. Malam Yusuf bai da wata ƙungiya.
Tsakaninka da Allah. Baka da wani WhatsApp group da wani aka tattara kuka tattararun kuke maganganu, baka ciki?
Wallahi babu ko guda ɗaya.
Baka cikin wani kowane group cikin WhatsApp?
Ban da wani group na WhatsApp yau da zaka ce wai kan wannan magana, wallahi babu.
Malam Yusuf, Malam Yusuf. A bar kaza cikin gashinta shine kawai.
A kamar sai an fige ta.
A'a, Wa ni ai to yanzu wannan kaji, ni wannan kaji ban ci, wannan ni naman shanu nike ci.
Wallahi sai an fige ta.
In je fige wannan kaji.
To ban da shi, Malam fa, dan haka kai in kana zargi na sai in yafe maka.
Amma yanzu dai bari Ka fita ciki abin ko da yake.
A'a, ba na fita ciki ba, ban ciki dama. Ni ra'ayi na ga abin da na tabbata, experience ɗin da na samu akan sulhu da inda muka hito da yanayin da aka taɓa yin sa da yaudarar da aka yi da dama, ba shi ne addini ya ce a yi ba.
To yanzu ka gan ba kai ma Sheikh Ahmed Ba kai ma Sheikh Ahmed Gumi adalci ba, domin da nace ka bani suna da nace ka bani a da nace ka bani suna, she ka kawo sunan shi kadai, shi kadai wannan abin, ko da akwai su sun fi ɗaya.
Addini ya ce a yaƙe su har su miƙa wuya. Ka ƙara dawowa. Ka ƙara dawowa. Kaga.
A ba ka mishi adalci ba, ka kara ɗaya kuma.
A'a. Sai da na lissafa ma ka ce da wa da waye, na ce gwamnati ta yi.
A'a, cikin malaman shi kawai ka kira sunan shi, ba ka adalci ba.
Na ce maka- Ka ce Cikin malamai a wannan ya yake da suna Dr. Ahmad Gumi yayi, kuma ni shi kadai na sani. In kana da wani malamin ka ba da, sai ya sani suna yanzu da yake ƙoƙarin ya ce zai yi, amma ni dai shi kadai na sani.
Dr. Ahmed Gumi kawai shi kadai ka san yayi wannan abin?
Shi kadai ne cikin malamai, ban san wani ba.
Kuma ka ce wannan ɓangaren addini na bai fahimce ba, ya ja kuskure.
Zai iya kuskure, ba bai fahimta ba ne.
A ka ce ba zai ka ce bai san abin. To yanzu me
Zai iya yiwa bai sani ba.
Yanzu
Ai ba wanda ya haɗa komai. Imam Malik ma an mai gyara.
To kai
waye Ahmad Gumi ana magana Imam Malik?
Me ke gwada kaman kai nakan nan shine daidai, na shi Dr. Ahmed approaching shi da shi kuma Sheikh Asad sunan nan shine ba daidai ba? Me ke gwada kamar kai nakan nan daidai ne?
Dogaro da addini na da kuma abin da ya faru jiya da yau.
A su kuma Addinin su ke na yi.
A'a, ai na kawo ma na ce in an ce sulhu za a yi, har na baka misali yanzu tsakanin Rasha da Ukraine.
Ba batun Russia da Ukraine muka, muna batun musulunci.
A'a.
Kada min batun Russia da Ukraine. Ana zance musulunci kana
To kamar Sudan da suke fada.
Ba batun wannan ce Batun musulunci nike yi.
Su ma ba musulmai ba.
Kai ka ce kaman su malaman sun yi shi wrong.
To batun musulunci na ce maka.
Kai ke gwada kaman kai Ina hujjan da gwada kaman ka samu wani abu cikin musulunci da ya nuna maka abin nan da su ba su gani ba, ina yake?
Sun yi shi wrong sosai. Hujja wadda na baka kake son in maimaita, Malam Fatin, muna maimaita abu ɗaya.
A kai kana min zancen Russia da sauransu, me zan yi da shi?
Muharib au yuqattalu au yusallabu.
Wannan su ba su san
Ko kuma ku kore su a ban ƙasa.
A'a.
Su ne muharibun.
A'a.
Bare to bare ma wannan bayanin cikakke. Da na bige abun na yi shaf shaf na wuce sa. To bari mu dawo sai mu yi bayanin abun buɗe. Shi abin da ake ce ma sulhu saɓani mutum biyu. Amma abin da aka samu muharib, Mutum ne ya tashi kawai yana yaƙin al'umma, Malam Fahad.
Ba ce ka bani wannan ba, je da mu cikin musulunci, ka ce gashi nan ga manzo Allah ya ce kaza, gashi na cikin Qur'ani na Allah ya ce su bel wangan, gashi nan. Ba ce ka mini wangan misali ba, ba lokaci. Ai da irin wannan ne ra'ayinka da ra'ayin mutane a yawa. Kai ka ce a musulunce su Dr. Ahmed Gumi abin da suke yin nan kuskure ne, abin da Asadu Sunna ke yin kuskure ne. To wannan ɓangaren nan ke muna ka kai. To tun da kai kuma malami ne, ka gan kuskuren yan wanka malamai, she ka nuna. Amma ka kana min zancen Russia. Salamu alaikum. Ya salam. Malam Yusuf, ka sake kira, ka sake kira. Gashi nan, gashi nan. Malam Yusuf, kana jira?
Eh, ya na ga ta kashe, Malam
A dole ne, dole ne ka je ka sha ruwa. Na ce kai tun da kai ka ce
malamai. To ai yanzu zan baka. Yanzu bari ka ji matsayin su Bello Turji a Qur'ani. Ka bar tsinke na, amma ya kamata ka bari in magana.
Ai alkalai sun ga kamar mun baka mintuna diyo fa don wa ka bar fada haka. Mu maka
Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah. A suratul Ma'ida, in ban manta ba, aya ko ta zama ta 30 da wani abu ko ta 20 da wani abu, ban iya tunawa. Ita wannan ayar, muharibun su ne mutanen da suke ɗauki makami suna yaƙin al'umma bisa zalunci, kamar su abin da Turji suke yi. Ka je ka yaƙi bawan Allah kamar kana yaƙin Allah ne. Sai aka ce mi za a yi ma waɗannan mutanen? So hukuncin da za a yi masu in akwai gwamnatin musulunci, aka ce a su ma a yi masu irin abin da suka yi.
Ba aka ce wurin aka ce nan ce ka kawo muna hadisin da aka ce manzo Allah ya faɗi, ba kai Yusuf ba. Ba ni faɗi ba.
Inna ma jaza'ul lazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard.
Tafsirin da kake zaman kuri. Zama kai kana fassara abin da aka ce. Abin da aka ce kake fassaran shi, waye ce su ake
Allah ne ya faɗa.
A'a, kai kake tafsirin abin na haka nan ne ko dai manzo Allah ya fasara shi haka ne? Don manzo Allah zamanin shi an yaki fawo, an yi farace farace, shi ta wurin na action da za a yi nan shi zai nuna wannan ayan ga da kyau. Ka fahimce ni? Shi sa tafi da mu cikin wannan zamanin manzo Allah nan, sai ka defend kanka nan, domin yanzu gama akwai wasu mutanen Qur'ani.
Ni yanzu mai zan ba yanzu mai zan ba wanda ya wuce haka.
A'a, akwai jimana. To in dai haka ne, mutanen Qur'aniyun suka zo suka faɗi ko menene ka karɓi kenan ko? Mai magana kake yin nan, shi yasa na ce maka kai ka yarda da hadisai ko ba ka yarda da hadisan manzo Allah ba? Malam Yusuf, sai na ce maka man ka yarda an yaki, an yi suluhu, an yi kaza zamanin manzo Allah ko ba yi ba?
Kamar ya na yarda da hadisai mana. An yi.
Sai ka kawo muna wani abun da aka yi da ya gwada kaman practically wanda ake yin gaba daidai ba ne. Shi ake ce ka kawo nan kuma ne. Wato malamai da dama ka ce su fito, Sheikh Asadu sun da ya ce su fito domin mu kawo.
Yanzu bari in kawo maka.
In kai ba ka ciki, ba ka ciki.
To ai shine To sai ka ce in fito ma, sai ka yi tambaya kuma sai ka ba kanka ansa, kuma sai ka hukunta ni ga ansar da ka ba kanka.
Ba da amsa, ba da amsa kere, ba da amsa, ba da amsa.
To yanzu ansar da zan baka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisi ya ce idan kana riƙe da abu, wani ya zo ya ce ba da abin nan, ya ce kakka bashi. Idan ya kama ka da kokuwa zai yaƙe ka, ya ce ka yaƙe shi. In ya kashe ka, ya ce ka yi shahada. In ka kashe shi fa, ya ce ya mutu dan wuta. To yanzu wannan dalilin da muke da shi na waɗannan mutanen da ke wannan aikin azzalumai ne, ba su wannan zaluncin ko suna yi? To mu tai aya sai ta taimaka mana.
Sai nan, sai nan, sai nan, sai nan. Don wa
Mu tai aya ta taimaka mana.
Kaka bari tattaunawa ya bata, ka samu hankuri. Nan abin da ka faɗan ga ina zancen sulhu ciki?
Ka ce in kawo maka abin da ake ma mutum fa, ni yanzu ina kawo ma hujjojin da yasa za mu yi masu Bello Turji.
abin da ka faɗi- Na ji. Abin da ka ce manzon Allah ya faɗan ga da ka faɗi kowai jin, ina zancen sulhu ciki?
Ni sulhu na ce zan kawo ma, ina kawo ma abubuwan da su Bello Turji ke yi ne, me hukuncin sa a musulunci?
Muna batun sulhu ne, ka ce za ka kawo wannan abin, shi ka kawo muna magana da manzo Allah ya faɗi, magana kuma mun ji ba zancen sulhu ciki. Me yasa ka kawo yanzu? Me yasa ka kawo? Batun sulhu muke yi.
Malam Fahad, ka fiye sauka a shalda.
Ina gan kaman abin nan Abin da ke Bari mu aje wannan ba a batun sulhu muka ce mu yi, kaje ka kawo wani abu ba zancen sulhu ake yi.
Ka tambaye ni ko A'a, bari in kai ƙarshe. Kai ka ce man in kawo ma mi za a yi ma waɗancan mutanen, tunda mun ce ba mu yarda da sulhu ba.
Sai ka je ka kawo maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ji abin da kace annabi ya faɗi. Wannan abin da kace ya faɗi nan ba zancen sulhu ciki. Yanzu menene pointin ka yanzu? Mun ce ka kawo maganar manzon Allah.
Yawwa, To dan Allah tsaya in ba da point din.
batun sulhu.
Bari in ba da point din dan Allah. Eh, haƙuri. Point din da nake son in ba da a wannan wurin, Malam Fahad, point ne guda ɗaya. Ina son in gwada ma idan aka samu mutum azzalimi ko mayaƙi da ke kashe mutane.
Ba na son kaka gwada mini, manzo Allah nake so gwada mini ina zancen sulhun nan.
To ai ga abin da manzon Allah ya ce can.
To abin da ya faɗi kace manzo Allah ya faɗi, mun ji da kunni mu, ba bantun sulhu ciki. Shi yasa na ce ka kawo inda manzo Allah ya zancen sulhu. Ya taka kaya. Ya taka kaya.
Yanzu me kake son, yanzu me kake so? A'a, Malam Fahad, kai ka taka kaya.
A'a, Domin kai yanzu nan ka kawo abin da kace manzo Allah ya faɗa, amma abin nan kuma ba batun suluhu ciki.
ni kan daidai nake.
Yanzu menene pointin ka? Shi ka rikice. Kibla FM kenan wuta.
Na rikice. Na rikice. To yanzu point din da na kawo ma, na ce ina son in baka suwaye su Bello Turji a addini.
A'a, kai yanzu kai ce na ce maka kai kaka ba mu, manzo Allah shi ya ba
mu. Ba a taba baka wuta irin yau ba, Malam
Na ce kaga kai yanzu ba, yanzu kun ji jama'a, wai shi zai ba mu, shi zai gwada muna. Alhali mun muna da shugaba fiye halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma dan wawa shi zai gaya muna. Amma dan wa Malam Yusuf, ina ka taba yin haka? Musulunci ba haka ake yi ba. Bari mu aje wannan, lokacin mu ya kai ya wuce. Mun dawo, Malam Yusuf, mu zo mu ci gaba da wannan tattaunawa ga, domin yau dai gaskiya na ci gaba hakan ga dan wana ina son batunka, ban son jikin ke tattare hakan nan ka ji zafi. Amma ina son ka doki minti da ya, Malam Yusuf, ka ba mu closing remarks ka. Mun zo insha Allah mun zo mu ci gaba. Kuma ka maganan ka akwai wasu ɓangaren da yake ka level point masu nauyi, kuma akwai masu sauraro kuma ku gane akwai wani ɓangaren maganganu Malam Yusuf da yake ko ya clarify mini wani abu personally, akwai abin da ya kamata in pushin shi da shi, domin me masu sauraro wasu ire-ire wannan tunani da kuma tambayoyin yana cikin kwakwalinsu, amma ba su samu dama sun yi ba. To ya kamata ku fahimce mu in muna tattaunawa, kun ji tambayoyi daban-daban, an shiga nan a fito nan, a shiga nan a fito nan, yana cikin tsarin. Ina fata Malam Yusuf kai kuma ka fahimta, ka ba mu maganan ka na ƙarshe, mun dawo daga baya mu ci gaba. Bismillah, Malam Yusuf.
To Malam Fati, na gode sosai da wannan dama. Ina ga ba a taɓa jijjiga ka ba irin yau tunda aka fara maganar sulhun nan domin
Burin kunya kake yi Burin kunya kake yi.
Ka ce ka ban minti 1, ka ban ne in gama mana.
To kana ta
Kuma masu saurare su za su yi hukunci, su za su yi hukunci, domin babu tambayar da kai ma wanda ban ba da amsar ta ba. Na zo in ba da aya ban ida ba, ka ce in kawo hadisi. Na baka hadisi wanda zai gwada maka mi suwaye su Bello Turji addini. Dama ba ka ce in kawo ma hadisin sulhu ba ne, ka ce suwaye su Bello. Na gaya ma dalilai na da suka ce ba a san sulhu, muka tai Qur'ani in ɗauko ma suwaye su Bello Turji, ka ce ga hadisai. To alhamdulillah, na yi ƙoƙari, duk da ban shirya ba, amma dai na yi ƙoƙari na ba da, kowa ya ji. Kuma masu saurare so nike kai kaka ce komi, Malam Fati, ni ma ba zan ce ba, a bari masu saurare su yi alƙalanci tsakanin Sannan A ai ban gama ba, Malam Fahad, ban gama ba.
mu. Kamata in faɗa. wannan kake yin ga
To kuma yawwa, kuma da ni da Malam Fahad, da Allah jama'a muna son mu ji ya taka kayawa ya sauka a shalda.
Yanzu zaka sa yau
Duka wannan ba ni zan ba da ansa ba, masu saurare nike son su ba da ansa.
A ai yanzu ba abin da ke cikin ne dan wa
A har gobe, Malam Fahad, abin da zan kare da shi a cikin masu wannan sulhun, ni har yanzu ina ganin wasu suna yi ne tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
Ko da suna tafiya, akwai abin da zaka tai akan kuskure amma da kyakkyawan niyya kake yi. Akwai kuma waɗanda ba da kyakkyawan niyya suke yi ba. Wannan in kana hawa social media duk zaka gan kala kala. To ni abin da nake faɗa a wannan halin da muke ciki, ya Ubangiji ka kawo mu ɗaukin ka, kuskuren da muka yi Allah ka yafe mana. Waɗanda ke ganin wannan hanyar ita ce hanyar da za ta bi ta ɓulle akan mutanen, to ba mu hana su ba, za su iya yi, amma ga hukuncin da muka hango a Ƙur'ani da kuma waƙi'i an yi jiya mi ya ba da da yau abin da ya ba da.
Kyakkyawan niyyarsa Allah ya canza masa ita. Mu kuma da muke akan wannan fahimtar, idan mu ne ya kasance muke kan kuskure, su ne ke kan daidai, to ni roƙona Allah ka ba mu dacewa, ka ba mu inda za mu tsaya dukan mu, da mu masu cewa ka a yi da wanda ke cewa a yi. Akwai masu kyakkyawar fahimtar da so suke su ga abin nan ya ƙare. Hanyar da duk abin nan zai ƙare muna baraba da ita, Allah ya kawo mu ita, kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan jarabawar da aka yi mana.
Amin ya Allah.
Mu wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode sosai, Malam Fuad.
Wa alaikum salam, Malam wato Yusuf. Eh, gaskiya maganganunka ka make good points a wasu ɓangare, wasu ɓangaren kuma mun dawo kuma mun ci gaba. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until then, suna na Fuad Umar again, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.